Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin alhadi amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau muna tare da yara, dama shirin naku ne yara, shirin da ake matake domin
yaranmu.
A wace tasha?
Afirka TV.
Yawa, yanzu wannan ɗaliban na wace makaranta ne?
Ma'aikatan Tahfiz Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To, a yi min addu'ar da ake tashi daga bacci in ji. A yi min ita in ji, a karanta gaba ɗaya. Aha.
Addu'a tashi daga bacci.
Na.
Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur.
To, addu'ar kwanciya baccin fa ya ake yin ta?
Allahumma amutu wa ahya.
Da kyau. To, addu'ar shiga banɗaki fa?
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
To, addu'ar fitowa daga banɗaki fa?
Ghufranak.
To, addu'ar tafiya masallaci fa in za a je masallaci?
Allahumma ja'alni min qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min amami nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa azim li nura wa azim li nura waj'al li nura waj'al li nura ala واجعل في عصبي نورا وآل نورا وفي بصري نورا وفي بشري نورا وآل نورا واجعل لي نورا نورا في لساني وزدني نورا وهب لي نورا وهب لي نورا على نور.
Da kyau. To, wace ce za ta iya karanta mu wannan doguwar addu'ar ita kaɗai da ƙarfi kuma? Doguwar addu'a ce ga ta nan ta tafiya masallaci. Wace ce za ta iya? Eh? To, za ki iya? To, bismillah.
اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي بصري، اللهم اجعلني نورا.
To, sake mana. Aha.
اللهم اجعلني في اللهم اجعلني اللهم اجعلني.
To, ta kasa kenan ko wace ce za ta tuna mata? To, tuna mata. Ba ta babu matsala, ba ta ta karanta. Aha. A zaune, a zaune. Aha. To, karanta mu ji. Sa a bakinki, suna jinki.
اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي ومن فوقي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا وأعظمني نورا واجعلني نورا. اللهم أعطني نورا واجعل في عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا. اللهم اجعل في نورا في قلبي ونورا في لساني وزدني نورا وزدني وهب لي نورا على نورا.
Kai, ai mata kabbara.
Allahu Akbar.
To, yanzu za ki iya? To, ba ta. Zauna a zaunen ki. Aha. To, je ki karanta mana. Aha.
اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي نورا ومن فوقي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظمني نورا وأعظمني نورا واجعلني نورا. اللهم أعطني نورا واجعل في عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي جمعي نورا وفي شعري نورا وفي بصري نورا. اللهم اجعلني نورا في قبري ونورا في لساني وزدني نورا وزدني نورا وهب لي نورا على نور.
Da kyau, ai mata kabbara.
Allahu Akbar.
Kun san ƙwaƙwalwa wani lokacin sai ta tafi wurr, sannan kuma sai ta dawo. To wace addu'a zaki mana? Addu'ar kwanciya bacci, to karanta mana ita mu ji. Aha.
Sunana Mariya Sunusi Muhammad daga makarantar Tsangaya Tahfizul Qur'an.
Yawwa. Yawwa. Aha. To
Da kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa ahya.
Eh, ƙara maimaita mu ji.
Sunana Mariya Sunusi Muhammad daga makarantar Ma'ad Tsangaya.
Yawwa, to Mariya. To addu'ar.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa ahya.
Kun ji addu'ar kwanciya bacci, ƙara maimaita su ji.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa ahya.
To alhamdulillah. To addu'ar shiga ban ɗaki, a je kafar ka ƙasa.
Addu'ar shiga ban ɗaki.
To biki faɗi sunanki ba.
Sunana Khadija Muhammad Hassan.
To.
Addu'ar shiga ban ɗaki, bismikallahumma
A.
Inni a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'is.
Yawwa, ai mata kabara. To mu manta ba mi wa ɗaliba da ta yi addu'ar kwanciya bacci kabbara ba. Ko? Aya ba ai mata kabbara ba, ko an mata kabbara? To a faɗa mata ta ƙara maimaita don yara na gida su ji, sai a yi mata kabbara. Addu'ar kwanciya bacci.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa ahya.
To ai mata kabbara. To Hafsa fa. Hafsa ta yi. To aikin yi doguwar addu'a. Wacce addu'a za ka yi kai? Eh? Eh? To ba shi addu'a kwanciya bacci. Na yaran gida suna kanka.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa aya.
Ƙara maimaitawa.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa aya.
Miƙe tsaye yaran su gano ka na gida.
Addu'ar kwanciya bacci, bismikallahumma amutu wa aya.
To alhamdulillah. To ba shi ma wacce addu'a za ka yi mana? To fito, addu'a fitowa daga banɗaki.
Addu'a fitowa daga banɗaki, kufranaka.
Eh?
Addu'a fitowa daga banɗaki, kufranaka.
To alhamdulillah, to ba shi can. Aha.
Addu'a fara alwala, bismillah.
Da kyau, to alhamdulillah. Aha. Aha, wacce addu'a za ka yi? To faɗi. Aha. To sa a bakinka. Aha.
Addu'ar shiga banɗaki, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'is.
Da kyau. Aha. To addu'ar me za ka yi mana? To bismillah.
Addu'ar idar da alwala.
Aha. To ya za a ce? Ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Aha.
Allahumma Allahumma ja'alni
Aha. Aha. Minataw.
Allahumma ja'alni tawwabina waj'alni minal mutatahhirin.
Minatawa. Aha. Ah. Waj'alni min ibadika
Min
ibadika salih. Da kyau, alhamdulillah. To ga ta nan, wace addu'a zaki mana ke kuma? To karɓi, to ga ta nan, faɗi, karɓi. Aha.
A shiga ban ɗaki.
Aha. Aha.
A shiga ban ɗaki.
To kin rufe fuskar ki, ba sa kallon ki yaran gida. Aha.
A shiga ban ɗaki.
Aha. Allahumma inni.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Eh, ƙara maimaitawa.
Za a shiga ban ɗaki.
Allahu.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Da kyau. To idan za a fito daga banɗakin fa me ake cewa?
Gufranaka.
Da kyau, ai mata kabara. To yaran nan gaba ɗaya dama don in ji an fito an daina bacci, an daina gyangyaɗi, kowa ya saurare ni ya ji. Ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, ni'ima ta harshe, baki, magana, harshenka da Allah ya sanya za ka iya kaɗa shi, ka kaɗa shi nan, ka kaɗa shi sama, ka kaɗa shi ƙasa, ya kudu, ya yamma, ya gabas, ya arewa, duk don ka yi magana a ji abin da ake faɗa. Wani Allah bai ba shi wannan dama ba, in zai yi magana sai ka ji yana bada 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 bada. Kai Allah ya sanya kake yin magana da harshenka, ni'ima ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. To wannan ni'imar Abin da ya kamata shine mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da za mu faɗa da harshen mu, mu faɗa alkhairi. Duk abin da yake na sharri kada mu faɗa. Idan ka faɗa alkhairi da bakinka, za ka samu ɗaukaka, Allah zai ɗaga ka. Idan ka faɗi sharri da bakinka, za ka yi ƙasa kuma za ka ji kunya. Kunya za ta kama ka. Don Allah, wa yake so ya ji kunya a rayuwarsa?
Ba ni ba.
Eh?
Ba ni ba.
Wa yake son Allah ya ɗaga shi a rayuwarsa? To sai ka kiyaye harshenka. Duk maganar da za ka yi, ka faɗi alkhairi. Kowa ya ji ni ya kalle ni, kowa ya ji ya kalle ni. Yaran gida ma suna kallon mu, suna jin mu. Idan Allah ya taimake ka, ka faɗi alkhairi, za ka samu tsira kuma za ka shiga aljanna. Idan ka faɗi sharri, za ka halaka kuma za ka shiga wuta. Da yawa za ka ga mutane gaba ɗaya saboda maganan nan tasu sun samu ɓangaren lalacewa a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Da yawa za ka ga wani ya yi magana, da ya maganan nan sai a rubuta masa abubuwa na asha a tare da shi. Alƙali ma ya rubuta ya ce a je a kama shi a ɗaure shi saboda bai kula da bakinsa ba. Abin da malamai suke faɗa, abin da suke faɗa a dangane da harshe, idan mutum ya kiyaye harshensa ya samu ɗaukaka, ya kuɓuta. Idan kuma mutum bai kiyaye harshensa ba, ya yadda harshensa ya ɗaga shi ya tafi da shi, zai kai shi wani guri kuma a kifar da shi, kuma zai gamu da hasara a cikin rayuwarsa kuma zai halaka. To menene wajibi a dangane da mutum? Menene wajibi a tare da ke? Menene wajibi a tare da kai? Menene wajibi a tare da ni? Shine mu kiyaye harshenmu. Dukkaninmu mu kiyaye harshenmu. Kada mu faɗi wata magana sai ta alkhairi. Kada mu faɗi wata magana sai magana da take mai fa'ida. Kada mu faɗi wata magana sai maganar da za ta sa mu samu ɗaukaka. Don Allah, waye yake so ya samu ɗaukaka a cikin rayuwarsa? Eh? Kowa yana son ya samu ɗaukaka? To sai ka kula da magana ka.
Eh.
Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi magana ta wacce za ta janwo fa'ida. Amma idan ka san abin da za ka faɗa saɓan Allah ne kuma ba fa'ida a tare da shi, kada ka faɗa, ka shiru kawai. Shi ne manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Ko dai ka faɗi alkhairi ko kai shiru. In ka san sharri za ka faɗa, kar ka faɗa. In ka san alkhairi za ka faɗa, ka faɗa. Aka ce bari ku ji wata magana da Laraba suke faɗa. Abin da Larabawa suke faɗa suna cewa al'insan, ɗan adam, yamliku kalima, yana mallakar kalma. Kalmar da za ka faɗa kana iya mallakata malam ya takallam biha, matuƙar bai yi magana ba. Idan baka faɗa ba, kalmar nan taka ce, amma idan ka faɗe ta to ba taka ba ce. Fa'iza ta kallama biha malakatuhu. Idan ya faɗi magana, kana faɗan magana, wannan magana ta mallake ka. Khadija, kun san abin da ake faɗa? Idan mutum ya faɗi wata magana, kana faɗan wata magana, in ka faɗi magana kafin ka faɗe ta taka ce, amma idan ka faɗa ita kuma ita ce shugabarka, ita ce jagorar tafiyarka. Bi ma'ana in ka faɗi magana, kana faɗan magana in ta alkhairi ce sai ka samu alkhairi. In ka faɗi magana in ta sharri ce to ba za ka samu alkhairi ba. Kana faɗan magana in aka zo aka datse ka aka ce don me ka faɗi haka, in kana da mafita za ka iya samun mafita. In ba mafita a tare da kai sai a ce a je a kulle shi, a je a tsare shi saboda ya faɗi wannan magana. Kaga da baka faɗe ta ba, ba za a kama ka ba. Amma da ka faɗa sai a ce Hafsa ce ta faɗa. Kana faɗa za a ce Aisha ce ta faɗa. Kana faɗa za a ce Muhammad ne ya faɗa.
Kana faɗa za a ce Maryam ce ta faɗa, kuna faɗa za a ce Fatima ce ta faɗa, ana faɗa sai a ce Nafisa ce ta faɗa, ana faɗa za a ce Usman ne ya faɗa. Da an faɗi wannan magana sai a ce Muhammad Sudais ne ya faɗa. Da an faɗi wannan magana sai a ce Abubakar Musa ne ya faɗa, ko Abubakar Ya'u ne ya faɗa, ko kuma a ce Idris ne ya faɗi wannan maganar, ko kuma a ce Ahmad ne ya faɗi wannan maganar. To amma da bai faɗa ba, ba yadda za a yi a ce shi ya faɗa. To yaya za ka yi ka kiyaye harshenka a dangane da wasu ruɓaɓɓun abubuwa, wasu abubuwa marasa alkhairi? Ka kiyaye bakinka a tare da su. Wa zai faɗa min ɗaya daga cikin abin da yake ba shi da alkhairi a yi? Zan faɗa muku ɗaya, in ya so wani ya faɗa min na biyu. Ƙarya. Idan mutum yana yin ƙarya babu alkhairi. Wa zai faɗa min na biyu? To ga ta nan za ta zagayo. To aha, abin da yake ba kyau, ba kyau ka faɗe shi, guba ne ka faɗa. Ni na ce ƙarya, na faɗi ƙarya ba ta da kyau. To menene?
Sunana Khadija Muhammad Hassan.
To.
Kama a ce yanzu na faɗa, kama a ce yanzu na faɗa gidanku.
Yawa, yawa. To kun ga mutum ya yi zagi shi ma ba shi da kyau. Kun ga irin waɗannan abubuwan sai a kiyaye kar a faɗa. Yawwa, to ba ta. Aha.
Sunana Hafsat Musa daga makarantar Ma'ar Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya Gandun Albasa Kano.
To alhamdulillah. Aha.
Kamar mutum ya yi munafurci.
Yawa, munafurci shi ma babu kyau. Eh, aha.
Mariya Sunusi Muhammad daga Ma'ar Tsangaya.
To Mariya Sunusi, aha.
Ƙarya.
Eh, a na faɗi ƙarya.
Sata ba shi da
Yawa, ƙwace ko sata, kun ga wannan abu ne wanda yake mara kyau, kar mutum ya yi. To, aha.
Aisha Nura Makarantar Ma'ar Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya.
Aha. Aha.
Kano, Najeriya.
Aha.
Kamar mutum ya ce wa wani mahaukaci babu kyau.
Yawa, ka ga mutum kawai ka ce masa mahaukaci, ka ga wannan shi ma babu kyau. Ka kiyaye bakinka. In ka ce masa mahaukaci, shi kuma ba mahaukaci ba ne, ya kai ka wajen alƙali, ya zai maka? Ɗaure ka zai ko?
Sunana Fatima Muhammad daga Ma'ar Tsangaya.
To Fatima.
In ka ce wa mutum kawai.
To saka.
Kawai in ka ce mai banza kawai.
Eh.
Kawai in ka ce mai banza, ka yi abubuwa mai kirki.
Yawwa, ka yi abu ba shi da kyau, gaskiya ne. Wato sai dai ka ce masa me? Me ya kamata ka ce masa to?
Za ka ce masa ya.
Sai ka ce masa yi haƙuri, ko kuma kar ka ƙara waɗannan abubuwan, ko kuma babu kyau ko? Yawwa, to a tsaya tukunna, a tsaya, a tsaya ba wa mazan. In an ba wa mazan za mu musu tambaya ba su. To yana ɗaya daga cikin abin da yake mara kyau, kun ga mun faɗi ƙarya ba ta da kyau, mun faɗi zagi ba shi da kyau, tsinuwa ba ta da kyau, ka ga mutum ka riƙa tsine masa kana zaginsa ba shi da kyau, ka yi wa mutum ƙarya bai yi abu ba ka liƙa masa babu kyau, sannan ka soke shi da wani abu, ka faɗa masa wani abu shi bai san yana yin wannan abun ba, ka ce yana yi. Kamar misali ka ce wane yana satar littafi, ko kuma wane yana satar fensir, ko kuma wane yana satar takalmi, ko wance tana satar ɗan kwalin mutane. Don Allah wannan abin da ta faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne?
Ƙarya ne.
To yana da kyau?
A'a.
Sai kuma ɓangaren ka riƙa samun mutane kana yin munafurci, ɗaukan magana nan ka ɗauka ka je ka jefa ta can, ka je ka ɗau zancen wancan ka je ka faɗa, ka ɗau maganar wancan ka je ka yaɗa, da giba da raɗa. Mutum baya nan ka je ka same shi. Kun san wasu sun iya sai su zo kunnen mutum suna faɗa masa wani abu, magana gulman wani ba kyau, kar a yi haka.
Duk abin da yake na ƙazanta na maganganu gaba ɗaya ba a so ka yi amfani da harshenka. Kawai abin da ake so da harshenka, me ake so ka yi? Gaskiya da me? Da kuma me? Da karatun Alƙur'ani, da karatun me?
Hadisi.
Da karatun me?
Hadisi.
Da karatun me?
Sira.
Da karatun me? Fiqihu ko? Yawa, to da azkar.
Eh.
Su ake so kai ta yi da harshenka, amma kada ya kasance kana yin abubuwa wanda yake mara kyau. To yaya ƙarshen mai ƙarya yake?
Kolo.
Wanda yake ƙarya yaya ƙarshensa zai zamana? Da kyau?
A a a.
Ina zai shiga?
Wuta.
Eh?
Wuta.
To don haka babban abin da ake so a tare da kai shine kai abubuwa mai kyau. Shine aka ce al'aƙil, mai hankali, man hasaba nafsahu, wanda ya wa kansa hisabi, wa kaffa an uyubin nasi, ya kame a dangane da ganowa laifuffukan mutane. Wal jahil, amma jahili wanda yake mara hankali, man ashgala nafsahu bi uyubin nasi, wanda yake ta kallon laifuffukan mutane, wata raka uyuba nafsa, ya manta da laifin kansa. Shi yana yin laifin amma baya kallo, laifin wasu yake gani. To duk wanda ya haka ya yi laifi. Duk wanda ya haka ya yi laifi. Wa yake so kullum ya ta kallon laifuffukan mutane?
Ba ni ba.
Shi ne wasu mutane suka ce laifi da kake ganin sa tudu ne, sai ka taka naka sai ka gano na wani. In ka taka laifinka sai ka gano na wani. Don haka babban abin da ake so da kai shine ka kiyaye ɓangaren abin da ya shafi harshenka. Kun ga duk abin da yake mara kyau kar ka yi amfani da shi wajen harshenka. To yanzu waye zai faɗa mana wani saƙo da za a faɗa wa yaran gida? Saƙo guda ɗaya wanda za a aika wa yara, yara ƙanana 'yan gida. To ba ta wai saƙo ne yanzu akan me aka yi bayani? Akan kiyaye me?
Baki.
Kiyaye me?
Harshen.
Harshe. To wanne saƙo za ki faɗa wa yaran gida? Kowa ya zauna. Aha.
Ma gidanku ba za ka je ka zauna ba?
A'a, ba wannan ba nake faɗa. Saƙo wai da za ki faɗa wa yara. Yanzu yara suna nan suna sauraron ki. Wanne saƙo za ki gaya musu wanda za su kiyaye harshensu?
Kamar a ce,
Sai ki ce yaran gida ina faɗa muku.
ina faɗa muku, ina faɗa muku,
Zauna sosai. Aha. To sa abin ki faɗa da ƙarfi.
ina faɗa muku,
Eh, ki ka ganowa suna kallon ki fa yaran.
ina faɗa muku.
Eh. Ku daina ƙarya.
Ku daina ƙarya, ku daina kuma zagi, ku daina
Eh.
sata, ku daina ƙarya da zagi da sata da abin ayyuka da ba kyau.
Eh. Yauwa, duk aikin da ba shi da kyau mutum kada ya yi ko? To Allah saka miki da alkhairi.
Eh.
To waye zai shi ma zai faɗa mana saƙon? To ba shi. To wanne saƙon za ka faɗa wa yara? Faɗa musu saƙon mu ji. Yaran gida, wanne saƙo za ka faɗa musu?
Ku daina zagi, ku daina ƙarya.
Eh? Yauwa, su daina zagi, su daina ƙarya. To alhamdulillah, ba shi shi ma. Aha. Aha.
Sunana Abubakar.
Eh.
Ku daina yin zagi, ku daina ƙarya, kuma in an ba ku abu ku daina ci, ku daina cin amana, babu kyau, ranar tashin alƙiyama za ku shiga wuta.
Da kyau, to alhamdulillah. To ga wata ta ƙarshe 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 nan za ta faɗa mana wanne saƙon za ki faɗa wa yaran gida. Aha.
Abin da zan faɗa wa yaran gida shine su daina ɗaukan abin mutane, ko in suka ga abu su daina karɓa na mutane.
Eh. Yauwa, to alhamdulillah. To wa zai faɗi wani saƙo kuma izuwa wannan tashar da take shirya muku wannan abubuwan nan? Wanne saƙo za ki faɗa wa tashar Africa TV da take shirya muku yara wannan saƙo? Wanne godiya za ki wa tashar Africa TV don wannan naku ne, saƙonku ne 'yan ƙananan yara. Me kika fa'idantu da shi? Za ki ce yau Abinda Afirka TV ta shirya mana yara, mun koyi kaza, mun koyi kaza. An faɗi mu ji.
Yau abin da Afirka TV ta shirya mana yara, mun koyi kaza, mun koyi kaza.
A'a, ya mun koyi kaza, mun koyi kaza. Abin zaki lissafo, me kuka koya? Kiyaye me?
Mun koyi kiyaye
Yawa, harshe ko?
Harshe.
Abu samu daina yin, a daina yin ƙarya.
Mun koyi
To watakil dai bari mu gani. To abin da za mu tsaya a nan guri, to a gurguje.
Mun koya harshe, mun koya a daina ƙarya, mun koya a daina sata, mun koya abubuwa da yawa.
To alhamdulillah, to wannan tasha ta Afirka TV da take gabatar da wannan shiri domin yaranmu, a yau mun koyi kiyaye harshe a dangane da dukkanin wasu abubuwa na laifi. Allah ka kiyaye mana harshenmu, Allah ka sanya mana albarka. Ban ji kun ce amin ba. To Allah ya sanya mana albarka. Sai kuma a haɗuwa ta gaba za mu ɗora. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yarda da mu, ya sanya mana albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.